Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya, kashi na 37. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan sati 2 biki ya rage saura sati ɗaya kenan, Momi ta ce ba za a yi fati ba, ɗaurin aure kawai za a yi da walima, da yamma su yi DJ a gida shi kenan, da daddare a kai amare, ba wani fati da za a yi ta faman yi. Su dai angwaye sun fi so a yi fati, amma Momi ta ce ba za a wahalar da kowa ba. Saura kwana 3 biki, su Barira ƙawayen Zainura na ƙauye kaf suka zo. Malam ya sa aka kaso su za a sha biki da su a birni, kowace da haƙorin makanta da ta je aikin haji ta gallako guda. Zainab har da saka guda biyu irin shegiyar nan, ɗaya sama ɗaya ƙasa, kuma sun mata kyau abinta ta zama hajiya wai. Baki baki yan baki duk wanda ya gansu sai ya yi dariya gaba ɗaya, kowace da haƙorin maka kamar wasu masu anko. Mamakin kyan gidan su Irfan suke kamar ba a duniya ba. Zainura ta karɓe su hannu bibbiyu ita da Salma. Ɗakin Zainura suka sauka sai su wai sunan za su zauna har a gama biki. Munaf da Irfan tare da Salma yanzu ɗakin Zainura ya zama majalisa. Nan suke haɗuwa da su Jamila a ci dariya har a gaji suna nishaɗi. Su Hunaif sun sha labarin dariya kamar me, idan ka ga Na'im a ciki to Salma ta zo ya zo nema kawai, baya ɓata lokacinsa. Sun yi sallar isha sun ci abinci, saura kwana 2 biki. Zainura duk ta karɓo musu ɗinkinsu, kowace kala uku masu kyau, atamfa, lace da shadda, sai murna suke za su sa kaya mai kyau, ɗinkin 'yan birni. 'Yan uwan su ne ma da amaryarsa Afra duk sun zo, Larabawa fat ɗinsu daban suna gida. Gida ya cika da 'yan biki kowa da ɓangaren su. Zainab da su Barira duk sun kwance suna kwance saman bed suna ta zuba surutu. Zainura ta shigo ta ci uban takalmi mai tsini wai za su fita da Irfan. Barira ta ce, ke Zainura, wallahi ke ma kin zama 'yar gayu har kin fi ma 'yan birni. Zainab ta ce ai wanka sai Salma mayyar kamar a jikinta aka ƙera shi. Jamila ta shewa ta ce Zainura daɗi miji tun ba ɗaura ba ya fara ɗaukan kiyawu, ai dole ya ɗan e nan suka kwashe da dariya. Jamila ta ce to ni ma alhamdulillah sanda muka je Kano gidan Rahina na yi saurayi ɗan birni sunansa Mahmud, kuma ya ce da gaske yake zai aure ni. Zainura ta ce na miƙo murna, bari na je, bebi na yana jira na. Zainab ta buɗe baki tare da cewa kamar wani jariri, dama ana faɗawa babban mutum bebi haka san gangan da shi ki ce wani bebi, gaskiya ki canja masa suna, ina laifin ma ki ce mai gidana ko yaya. Zainura ta riƙe baki ta ce kalli fuskar ki kamar mai gida, kawai wani dinga kiransa mai gida. Yayin da wannan sai ka ce a wannan ƙauyen ku bari na dawo na baje muku labari, to muna jira. Suna haka sai ga Irfan yana cewa Precious, ki zo mu tafi mana, kin shanya ni. Barira ta ce wannan kalmar sai dai mu shiga dictionary. Zara'u, kin iya duba kalma, ki duba mana ma'anarta. Bari Salma ta zo iyayen Turanci ta fassara mana. Ramatu ta ce ni ma ina yin aure zan dinga cewa mijina bebi na Yasin, sai dai a yanka ni. Amma billahi lazi sai na faɗa haka. Zainab ta ce Yau tun yaushe ma wanda ya magana ya raina uwatas, in dai akan na cewa mijina bebi ne zan ce masa na ga shegen da zai yi magana. Ai ina cewa darling aka ce na yi iskanci. Ko to Alƙur'an to Salma zan yi na koma ce masa honey Yasin. Zainura suna mota yana driving ya ce, Momi ta bani aiki, ni ban san me za a yi miki a gidan matar da ta ce sai na kai ki ba. Zainura ta ce zai wuce gyaran jiki ne, Wannan gyaran jikin ba zai ƙare ba, kullum gyaran jiki. Wai me ake wa fatar ne haka? Zainura ta ce ina zan sani, ni ma wani ɗaki ake cewa mu shiga yana fitar da turaren zafi sai ga fata ta ta yi laushi shi kenan fa. Irfan ya dariya, Allah Zubaida, ni za ki raina hankali, ba fa Audu mai kifi ba ne, dama ka sani kake tambaya ta ashe, na sani mana, zan ji daɗi gaskiya. Zainura ta ji kunya har da rufe fuska, auzu billahi. Bayan ya kai ta sai da ya jira ta gama sannan ta fito suka tafi. A hanyar su ta dawowa ne ya siya musu kaji, ice cream da snacks ta ba wasu Jamila ƙawayenta. Ta ji daɗi sosai sai godiya take mishi. Tana shiga ta zube musu ledoji ta ce gashi nan baby na ya ce a baku. Rahina matar Abubakar ita ce ta buɗe ledar tare da leƙawa ta ce wai wai cakwala daɗi, sai ko ku taso mu ci. Suna ci suna santi. Jamila ta ce kai Zainura kin yi dace. Zainura ta yagi kaza ta ce wai cikin su wa ya fi wani kirki ne? Ramatu ta ce ai mijin Salma da ya kai mu Maka shine na farko. Sai Hunaif kullum da muka zo shi yake kawo mana kayan daɗi. Kallo ɗinkunan ma duka shi ya siya mana, ya biya kuɗin ɗinki emergency. Zainura ta bata rai ta ce ai wato Irfan ɗin nawa ne ne ko? Ramatu ta ce shi Irfan shi ne ya sa aka kai mu salon ya biya kuɗin kowace aka yi mata na 'yan gayu. Ya sa aka ɗauko mana mai lalle ta mana, ga kuɗin legi duk ya bamu. Ga shi yanzu yana ya mana siyayya. Zainab ta ce kin manta har takalma ya ba da kuɗi. Salma ta siyo mana masu kyau na burgewa saboda mu fito shar muna murna. Cikinsu kowa yana da kirki ba baya ba. Zainura ta ce, to dai Irfan ɗina ya fi kirki, sannu sarkin son kai, ai wallahi mijina ya fi na kowa kirki da komai, Salma ta furta da shigowar ta kenan. Suna zaune sai ga Hunaif tare da balarabiyarsa Afra, sai fara'a take, ba ta jin Hausa sai dai su yi Turanci, wai kawo ta yi su saba da Salma da Zainura, sannan ta shiga Hausawa 'yan mata ita ma, sai dai ta yi ta dariya tana kallon su, bata san me suke cewa ba. Salma da Zainura kaɗai ke mata Turanci duk da cewa Zainura bata gama gogewa a Turancin ba, amma tana ƙoƙari, sai dai idan wata kalmar ta gagare ta ta ce, ke ni ban sani ba. Yanzu ma Zainura ta yi Turanci, Turancin ta yi ya ƙare mata ta manta kuma me za ta ce. Ta kalli Afra ta ce, ke don ubanki ni ma ba fa wani ƙwarewa ne ba. Afra ta mata zancen kurame tana dariya me ta ce. Zainura ta ce ai wallahi ba zan ƙara yin Turanci ba, yau na gama, ba za ki wahalar da ni ba. Ta ce what? Tana tambaya still. Zainura ta ce wai cewa na yi ubanki ko ba kya ji? Ta ce ban fuskance ki ba. What do you mean? Zainura ta fara shure-shure, wayo ni wallahi an takura min sai na yi Turanci, ni ma fa ba gama iyawa ne ba, ni wallahi ba zan iya ba. Afra ta dinga dariya abin da ta ga Zainura tana yi na yara. Salma ta yi dariya ta ci gaba da hira da Afra. Zainura ta fara masifa, ke Salma dalla menene za ku haɗe min kai, ni salon a ware ni, ko facalanci za ku nuna min tun ba a yi auren ba. Allah ya shirye ki Zainura, cewar Barira. Jamila ta kalli Balarabiya ta tuno da Islamiyya yanda suke cewa malami tare malami. Ta ce sabahul khair ya Afran Hunaif. Afran Hunaif suka sheke da dariya. Zainab ma ta ce bisalam, sai ta ce ma'asalam ya mu'allim, ko ba haka ba Afra? Afra dai ta gane Larabci wai suke mata kaɗan, kawai ta ɗaga kai tana dariya. Zarawa ma ta ce ni ma sai na faɗi nawa, ta ce Afra Ijilis da Lasna ya sayyadina. Afra ta dinga sheka dariya ta ƙara da ɗaga kai sannan ta faɗa wa Salma da Turanci cewar Larabcin ai kala-kala ne, wannan ba na ƙasarsu ba ne, ba na Saudiya ba ne. Suna yin irin wannan da suka faɗa duk da cewa harshen su bai iya faɗi daidai ba, amma na Saudiya ne. Zainura ta ce ashe kun ji bayan Allah a Larabcin ma akwai broken kamar Turanci, akwai broken Pidgin English.
Dariya suka yi suka ce ashe nasu ma burokin Larabci suke yi, ba irin na Saudiya ba ne cap, ashe ba Larabawan kirki ba ne, cewar Zainab. Gashi tun ba a je ko'ina ba har mun kure ta. Zainura ta ce ke Afra, menene Habibti? Habibi ta faɗa musu aikuwa. Zainura ta ce yanzu Irfan zan dinga faɗawa Habibti. Kar ta ji a bakin Afra tana faɗawa Hunayf shi ta riga ta. Afra ta dinga dariya har da kwalla tunda da Turanci Zainura ta faɗa mata. Zainab ta ce yauwa Zainura, ya matalan da muke gani a TV a gidan Sale wannan na madarar cewa ta ce cewar Ramatu. Zainura ta ce labanil mara'i almara'i, bari mu ji ko suna shanta. Zainab ta ce Afra, what is labanil mara'i almara'i? Nan Zainab an ji wai Zainab an ji Turanci. Afra ta ce ai wata madara ce na wani kamfani. Sai Jamila ta ce to me alfilun shajartun jamalun kalam dar hazihi hazihi dar yake nufi? Zainura ta ce kin manta alburtukal bukaratun, cewar Zara'u, ita ma sirasul ankabut. Haka suka yi ta faman jero. Afra tana faɗa musu amsa da Turanci tana dariya, sai da suka gaji suka ce to ta ci jarabawa, amma da ba ta amsa wannan ba da koma ba Balarabiya ba ce, kawai dai 'yar gudun hijira ce daga wani yankin, cewar Zainura. Salma ta sha dariya kamar me, ba su da aikin yi, suna gama komai har lalle momi da safe da ta sa aka yi musu. Da safe da wuri ta sa aka yi musu komai, ta ce ba ta son ana biki amare ba sa nan a yi ta ɓata mutane lokaci wajen gyara, shi ya sa komai aka yi a kan lokaci. Aka gama ba ɓata lokaci. Da ƙyar Na'im ya ce wa momi ta bari a yi biki a yi dinner guda ɗaya tal, haka ta haƙura. Suka shirya komai. Ranar Juma'a gobe kenan za a ɗaura aure da walima, da yamma za a yi DJ a gida kowa ya cashe. Ranar Asabar kuma za a yi dinner da daddare, ranar Lahadi kuma a kai amare. Irfan ya ce shi a kai su ranar Asabar sai su je dinner daga gidan mijinsu. Na'im ma ya ce haka. Momi ta ce sai ranar Lahadi saboda su suka ce za su yi dinner, ba za su ruɗa su ba, ga shirin dinner ga kai amare kuma har uku ba zai yiwu ba, komai a nutse za su yi. Barira ta je wajen Momi ta ce su dai wallahi sai sun yi amare. Sai sun yi kamun su na amare irin na ƙauye. A bawa Salisu turare, ita ce matar yaya, ta zo ta kama amare, ko a bawa Umma ta zo ta fesa. Zainura ta ce Salma ƙawarta ce wallahi ba ta isa ta mata kamu ba, sai dai a bawa Umma ko cikin danginta na ƙauye da suka zo. Iyayen Zainura ma suna nan, sun ce ba sai an je ƙauye ɗaurin auren ba, su za su zo Abuja, sun hutar da su Momi, ai su ma iyayen Zainura ne. Shikenan kuwa har dangi masu zuwa suka zo bikin suna gidan fat ɗin Umma da Malam suka sauka. Baba Zainura da danginsa maza duk Malam ya sauke su a ɓangaren maza baƙi. Salma har da hawaye take yi daga ganin dangin kowa ya haɗu, amma ita babu nata a ciki sai Umma da Malam sai dangin miji. Ba ta da kowa nata, sai ta fashe da kuka ta koma fat ɗin Na'im ta kwanta sannan saman bed ɗinsa tana ta kuka. Ya shigo bayan ya dawo daga masallacin sallar isha ya iske Salma tana ta faman hawaye da shashshika. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita domin shi baya ganin ta sosai ma tunda aka kusa biki. Ba dai kuka kike ba sweet baby? Lafiya? Salma ta ƙara bolin har da shagwaɓa, duk tunaninsa wani abin aka yi mata. Subhanallah, me aka yi miki ne my love? Me ya faru? Wa ya taɓa min ki? Faɗa min wanda ya yi ɓata wa amarya tare. Faɗa min wanda ya sa Pretty na kuka yadda take min asarar hawaye haka. Salma cike da shagwaɓa ta ce ni ba ‘yan uwana, kowa yana da ‘yan uwa da uba da danginsa, ni ba da ni ko ɗaya. Hawaye suka ci gaba da sintiri. Na'im ya ji tausayin ta har cikin bargonsa, ki yi haƙuri matata.
Da ina da yadda zan yi, wallahi da yau sai na kawo miki 'yan uwanki gidan nan. Ki yi haƙuri kin ji, wata rana sai labari. Za su zo ne kuma insha Allah, ko ba za su zo ba zan je na ba su haƙuri nan gaba. Mu lallashe su ko? Salma ta ɗaga kai ta ce eh. Ya ce yauwa 'yan mata na, yana share mata hawaye da hannunsa, kar na ƙara ganin kin min asarar hawaye. Akan wannan ya wuce, za a yi min maganin abin, ki yadda da ni. Ta ce ta tana ajiyar zuciya. Kin min abinci? Salma ta ce eh, ɗazu na gama. Momi ta ce akwai a kicin, har na dafa wani na ce mata ba ka cin abin gidan biki. Naim ya ce eh haka ne, hannu ya yi yawa, duk mata sun yi jagwalgwalo. Salma ta ce to ai ba a gidan nan aka yi ba, restaurant aka kai suka yi aka biya su. Ya ce na sani, bana cin nasu ne, ke ma kin sani. Abincin restaurant ba sai dole nake ci, saboda ko nama sai su je wajen siya ba za su siyo mai kyau ba sai mara kyau. Salma ta ce wasu ma sai su ce idan an yanka akuya, tinkiya ko saniya masu ciki sai su ce ɗan cikin suke so za su siya. Ya fi laushi da daɗi, idan suka kawo sai shaf shaf a zabga farfesu ko girki da shi, kana ci ka ji laushi da zaƙi limis. Kana ai ba su iya girki ba, shi kanshi naman daban ne. Ashe ba a sani ba ɗan jaririn da ke cikin akuya ne. Ai ta wani santi wai sun iya girki. Na'im ya dinga dariya ya ce to kin gani an ci ƙazanta. Salma ta ce to sai sun ga naman da aka tare waje guda bai da kyau za a zubar, sai su siya arha su kawo restaurant. Haka kayan miya irin su tumatir ma idan ka je layin marasa kyau gwalagwaji shi suke siyowa a gyara shi a markaɗe, ka ji an ce rice and stew. Nan ma Na'im ya kece da dariya ya ce wai gwalagwaji, ban da sharri sweet wife. Salma ta ce Allah ba sharri ba ne, a Najeriya da yawa haka ake yi. Ka je mayanka wajen da dabbobi kawai ake yankawa ka gani, sai ka ga Hajiya ta sha kaya ta zo a mota da leda ƙatuwa. Suna ta siyan jariran saniya ko akuya ko mara kyau. Haka kayan miya ma ka gansu ana sa musu a leda suna figar motarsu. Nan Na'im ya sake kecewa da dariya ya ce gwara da kika ƙara gaya min gaskiya, amma suna cutar da al'umma a Najeriya, shi yasa ba a ci gaba, kowa zalunci da cuta ya sa a ran shi. Salma ta ce gasan banza. Na'im ya ce yanzu da ke ana abin kirki da ke da kin ɗan jiyar da ni daɗi. Salma ta turo baki, ka bari ni dai Allah sai jibi an kawo amare, na haƙura dai Allah ya kai mu, kuma ki tabbatar ranar ki sa na yi suman daɗi ko na yi kuka, saboda idan ba haka ba to kin san sauran kima. Dariya ta tare da yi masa raɗa a kunne ta fece da gudu ta bar ɗakin yana zuba murmushinsa mai kyau. Aisha tana cikin ƙawayenta kwance har da Hanifa da Nusaiba 'yan birnin Abuja. 'Yan school ɗinsu ɗaya sun zo su ma sai an gama biki za su tafi. Nusaiba ba ta yi niyyar kwana ba, amma yadda su Jamila suke ba ta dariya da ƙauyancinsu ga iya shege da abin dariya ya sa suka zauna a yi da su suma. Salma kuwa ƙawarta ɗaya ce ta makaranta ta zo, Amira 'yar gayu, ita ma ta tare a ɗakin Zainura tana shan dariya. Aisha kuwa 'yan birni ƙawayenta sun fi 20, shegun wayayyu. 'Ya'yan masu naira da ji da kai ga iyaye ba su kula kowa, su a dole masu kuɗi da aji. Fat guda aka ware musu, sun kunna kiɗa, sun ware volume da manyan speakers sai taka rawa suke. Ciki har da 'yan shaye-shayen ƙwayoyi da tsofaffin ƙawayenta 'yan lesbian duk sun zo bikin nan sun tare a gidan. Wasu suna shaye-shaye, wasu kuwa suna lesbian a ɓoye ba tare da an gane ba. Cikin wasu bedroom ɗin. Amarya ba ta wani sha'awa sosai bare ta dawo ruwa yanzu. Na'im ya kashe wannan matsalar. Abokanta sun yi sun yi ta zo su yi na ƙarshe tunda za ta yi aure, amma ta ƙi. Wasu kuma suka ce ba matsala, idan ta gama amarcin za su je su jone su ci gaba da lesbian ɗinsu. Sun san Aisha ba za ta daina ba, kawai dole ta dawo layinsu. Zainura ta je wajen Aisha za ta kai mata wasu kaya da Momi ta aika Ta aika ta ta ga abin da suke yi. Kwalaben syrups kamar me, har da masu wiwi, ga ƙwayoyi wasu daga su sai fan da breziya suna taka rawa kamar arna. Suka kalli Zainura ta sha kyau gaskiya, gyaran amarya ya sa ta ƙara komawa wata kamar Balarabiya. Fata na sheƙi da ƙyalli.